إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumi, barkanmu da ƙoƙari, barkanmu da salloli. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya mana muwafaka ya datar da mu. Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya kamu yau 4 ga watan Ramadana na shekara ta hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 27 ga watan 4 na shekarar miladiya 2020. A jiya, idan ‘yan uwa suna biye da mu ba su manta ba, mun tsaya a aya ta 111 da izinin Allah subhanahu suratu Tauba. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a aya ta 112 insha Allahu tabaraka ta'ala. Malam Yusuf, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Na'am. A jiya, na'am, afwan. A jiya mun yi bayanin cewa Allah ya saya rayukan mumunai da dukiyoyinsu daga gare su, da cewa zai maye musu da aljanna. Mumunan nan ga irin ayyukansu inda Allah yake so a sanya wannan cinikin, abinda aka yi cinikin da yarjejeniya a kai shine yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika al fawz al azim. Wannan shine Allah ayyukan da Allah yake so aka yi cinikayya a kansu. Waɗannan mumunan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ciniki da su akan ya ba su aljanna, su kuma su ba wa Allah rayukansu da dukiyansu, sai Allah ya fara mana bayanin sifofin mumunan. Ya waɗannan mumunan suke, ya Allah? Ya waɗannan da kai contract na kasuwancin nan da su, ya suke, ya Allah? Allah ya ce atta'ibuna, masu yawaita tuba ne, kullum suna cikin tuba. In suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kullum suna cikin tuba, suna dawo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu Ali Imran, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Allah ce waɗannan mumunan masu yawaita tuba ne, waɗanda idan suka yi aikata zunubi ko suka zalunci kansu ta hanyar saba wa Allah, zakarullaha, a take sai tunanin Allah ya zo musu, fastaghfaru li dhunubihim, su nemi gafaran zunubansu, su nemi Allah ya yafe musu, domin sun san me? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai gafarta zunubansu sai Allah. Ba za su taɓa zuwa gun wani mutum su durƙusa a gaban shi dan Allah ya yafe musu, ya dafa kansu a yafe musu.
Ko yanda misali Kirista zai yi laifi, ya zo gaban pasto ya sunkuya, ya yi kneel down, pasto ya dafa kanshi haka ya ce, "Tafi, you are forgiven." Next one ya zo ya dafa kanshi ya ce, "Forgiven." Next ya zo, fastaghfar wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Su ba sa zuwa gun kowa ya gafarta musu zunubai. Babu wani shehi mai gafarta zunuban wani. Wai a ce in ka yadda da shehi wani dukkan zunubanka an gafarta su. A'a, su mumunai da Allah ya bayyana mana su a nan, wanda yake su ne masu shiga aljanna, masu gadon aljanna, su idan suka yi zunubi da kansu, fastaghfaru li dhunubihim, suna neman gafaran zunubansu ne kai tsaye wajen Allah, domin sun san wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ai la ahada yaghfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai gafarta zunubai sai Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kuma ba sa ci gaba da abin da suka roƙi gafaran nan Allah ya fe musu akan shi, ba sa sake aikata shi, wa hum ya'lamun, suna sane da ganganci, intentionally, voluntarily su sake aikatawa, sai dai abun ya daɗa zuwa musu bisa kuskure kawai. Allah ce ula'ika jaza'uhum magfiratun min rabbihim, waɗannan sakamakonsu shine wata gafara daga ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljanna wanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki abadan abadan. Allah ce wa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki. To Allah ya nuna sifan waɗannan mumunan da ya yi cinikayyar aljanna da su akan rayukansu da dukiyoyinsu, mutane ne masu yawan tuba, kullum suna tuna Allah subhanahu wata'ala. Sifansu ta biyu, al'abiduna, masu yawaita ibada ne, salloli, azumi, zakka, karatun ƙur'ani, marayu, kulawa da su, zuwa aikin haji, zuwa umra, kai duka wani aiki na ibada. Domin ita ibada, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya yi bayanin ta, ismun jami'un ne li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwali al-zahirati wal batina. Ayyuka na ibada, ibada ita ce duk wani aiki da bawa zai yi, kuma Allah ya yadda da wannan aikin, yana son aikin, sannan kuma a ɓoye ake ko a bayyane, wannan shine ibada. Al-zahirati wal batina, ayyuka da ake furta su da baki ko wanda ake furta su da ake yin su da gaɓoɓi, wannan ita ce ibada. To waɗannan bayin, bayan masu yawaita tuba ne, maimako a ce masu yawaita saɓo, ya aka ce a'a, bayan ga yawaita tuba kuma masu yawaita ibada ne. Sifansu ta uku, alhamiduna, masu yawaita yaba wa Allah da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ji su alhamdulillah, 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 suna yawaita gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifansu ta huɗu, in ji Allah, as-sa'ihuna, masu yawo wajen yaɗa alkhairi, suna yawon wa'azi, suna yawon lecture, yawon faɗakarwa, yawon yaɗa alkhairi, su je nan garin su yi wa'azi, su je can garin su faɗakar, su je nan garin su kafa makaranta, su je can garin su kafa masallaci, su je nan garin su yi kaza, su yi kaza. As-sa'ihuna kenan, masu yaɗa alkhairi da a doron ƙasa, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu yaɗa alkhairi, shine as-sa'ihuna. Saɓanin maɓarnata, su kuma Allah ya ce, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Waɗanda suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa, Allah ya ce, wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kada ku kuskura ku riƙa yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Waɗannan kishiyoyin waɗancan ne, waɗannan masu yaɗa alkhairi ne da kuma addinin Allah da da'awar Allah a bayan ƙasa. Sannan kuma har ila yau, a sifansu ta biyar shine arraki'una, masu yawaita sujada, masu yawaita ruku'i, sannan as-sajiduna, masu yawaita sujada. Kaga idan muka ɗauki kalmar al'abiduna, masu yawan ibada, ai sallah ta shiga ibadan, sallah ta shiga ibadan, amma a nuna maka A cikin ibadojin ma wanda ya fi wa mutum nauyi shi suke yi, domin Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in." Sallah tana da wahala, tana yi wa mutane nauyi, sai dai masu tsoron Allah ne subhanahu wa ta'ala. Alladhina hum an salatihim sahun. Sallah tana, mutane suna yawan rafkana ga barinta, amma sai Allah ya nuna al'abidun duk wata ibada suna yinta, especially sai Allah ya kawo ibadar sallah, ibadar sallah, domin a sallah ne ake samun ruku'i, a sallah ne ake samun sujada. Wato masu yawan tsayuwan dare ne, masu yawan sujada ne. Allah ya ce, "Farka'u ma'ar raki'in wa taqallubaka fis sajidin." Muna yawan ganinka cikin masu sujada, sannan kuma ku riƙa yin ruku'i tare da masu ruku'i. Wato suna yawaita salloli na farilla a cikin jam'i, sannan kuma suna yawaita ƙiyamun laili da tahajjudi da kuma waɗansu sauran sallolin nafila. Shi yasa Allah ya yi istithna'i cikin ibadan sai ya kawo musamman ma sallah, saboda tana da nauyi, masu yawan tsoron Allah ne ke kulawa da ita, domin tana gagaran munafiki. Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'din, ba'duhum awliya'u ba'din." Yace, "Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum, nasullaha fa nasiyahum." Sai Allah ce, "Wa idza qamu ila salati qamu kusala." Munafiki baya iya tsaye da sallah. Idan ya tashi zuwa sallah, zai je cikin kasala da lalaci, yura'unan nasa. Bayan kasala da lalaci, maran da kaga ya je masallaci, to yura'unan nasa, munafiki zai je ne don jama'a su gan shi, su shaida fa yana sallah, ba wai kar a ɗauka su ba sa sallah. Za su je ne a dan kwana biyu, su ce, "Kai, gara mu leƙa masallaci fa, kar abun yayi tsawo fa wani a gano mu, mu leƙa yau mu yi sallan, gobe ma mu yi, daga nan kuma sai a ɓadda ƙafa." To sallah lallai abu ne mai nauyi sai masu tsoron Allah. To Allah ya ce lallai waɗannan bayin da Allah ya cinikin aljanna da su, da rayukansu da dukiyoyinsu, masu yawaita salloli ne. Al'amiruna bil ma'ruf, masu yawaita umurni da kyakkyawan aiki ne su waɗannan bayin Allah. Dama al'amarin umurni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki sifa ne na al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ce, "Kuntum khaira ummatin." Me yasa al'umma annabi suka zamanto fiyayyun al'umma? Allah ce, "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun." Masu yawan umurni da kyakkyawan aiki ne, wannahuna 'anil munkari, da hana mummunan aiki. Shi ma kun ga wannan ya shiga daga cikin as-sa'ihun, masu yawaita yaɗa alheri a bayan ƙasa. Sannan wal hafizuna li hududillah, masu kiyaye iyakokin Allah ne waɗannan bayan Allah. Masu takaituwa ne akan halal, ba sa tsallakawa wajen haram. Suna kiyaye iyakokin Allah. In sun zo ciniki, suna takaita kansu akan riba, ba sa karɓar riba. Suna takaita kansu akan iyalansu, ba sa zinace-zinace, kamar yadda Allah ce, "Wallazina hum li furujihim hafizun, qad aflaha almu'minun, allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Suna kiyaye dukkan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa keta dokokin Allah, domin sun san duk wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. To sai Allah ya ce lalle waɗannan muminan, wa bashiril mu'minin, Allah ce ku yi ma irin waɗannan mumunan masu waɗannan sifofin, masu waɗannan qualities, ku musu albishir da aljanna, in ji Allah. Ai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, wato ya nuna mai yin waɗannan ayyukan su ne mumunai. Saboda haka sun qualifying, sun abun nan, sun zamanto mumunai. Saboda haka Allah ya ce a musu albishir wato da shiga aljanna. Na'am.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Na'am, Allah maɗaukacin sarki wani doka ya kawo yanzu kuma, wata ƙa'ida da wani doka. Wannan kuma ayan ta sauka ne a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya yi wa wato baffansa Abu Talib ko ya yi masa wa'adi lokacin da zai rasu. Manzon Allah ya zo ya same shi a kwance, rai yana ƙoƙarin fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya ce, ya ce la ilaha illallah, kalma guda ɗaya da annabi zai kafa wa masa hujja a gaban Allah da ita a gobe kiyama ta cece shi. Domin shi ne ya kula da manzon Allah, shi ya reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kula da shi, ya kare shi, har manzon Allah sallallahu ya samu ƙarfafuwa wajen isar da addinin Allah da yaɗa musulunci. Sai ga baffan nan nashi ya zo zai mutu yana kafiri. Subhanallah. Manzo Allah da ya shigo ya same shi akan gado, ya samu su Abu Jahal, su Ubay bin Khalaf, sannan su manya-manyan kafiran Qurayshawa suna zagaye da shi, suna tsaye akan shi. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ce la ilaha illallah kawai, ya cika da ita, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da manzo Allah ya nemi haka, sai waɗannan kafiran su Abu Jahal suka ce za ka yadda ka biye ma yara ka bar addinin iyaye da kakanni? Sai ya kalli manzo Allah, manzo Allah ce ka ce la ilaha illallah ya amme kalimatan ahajuka bihi, kalman da zan kafa maka hujja da ita. Sai nan suka kalle ce za ka faɗa ka biye ma yara, yaran zamani, ka bar addininka da iyaye da kakanni ake kai? Daga ƙarshe dai sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, ba zai faɗi la ilaha illa ba, yana tare da abokansa akan addinin iyaye da kakanni. A haka ya mutu yana kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki, ya zubar da hawaye, saboda shi ya kare annabi, ya reni annabi, ya kula da manzon Allah, ya ƙarfafe shi wajen isar da saƙon Allah. Ta ya za a yi kuma ya mutu yana kafiri? Wannan al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na nema maka gafaran Allah matukan ba a hana ni ba. To wannan shine inda ayan ta sauka. Allah ce wa ma kana lin nabiyyi, bai kasance ga annabi Muhammadu ba, bai dace da annabi Muhammadu ba, ba hurumin annabi Muhammadu ba ne, walladina amanu, ko mumunai ko wani musulmi cikin wanda suka yi imani, Allah ce bai dace a gare su ba, ba huruminsu ba ne, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema ma mushrikai, mutane da sun san sun mutu suna kafurci, sun mutu akan shirka, bai dace su nema musu gafaran Allah ba. Walau kanu uli qurba, kai na nesa ma an hana ka, ballantana ko da shi na wanda ya mutu ɗin nan mafi kusancin mutum ne a gare ka wajen dangantaka. Domin mafi kusanci ga mutum a wajen dangantaka da farko shine mahaifin shi, mahaifansa, sai kuma ƴaƴan da ya haifa, sai ƴan uwan shi, sai matan shi, sai jikokinsa, sai kakanninsa, ko kuma dangin shi da ƙabilansa.
Allah ce ko mafi kusancin mutum zuwa gare ka ne, ko da babanka ne ya mutu yana shirka yana kafiri, ko mahaifiyarka, ko ɗan da ka haifa, ko jikan da ɗanka ya haifa, ko ƙaninka, ko wanka, ko ƙanwarka, ko yarka. To Allah ce matukan sun mutu akan kafurci, to bai kamata ga wani mumini musulmi ya ce Allah Ubangiji ya gafarta musu ba. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana a gare ku sun mutu a kafurcin nan, ba su mutu a musulunci ba, bayan ya tabbata a gare ku ce annahum ashabul jahim, ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne. Ta ya za a yi wanda ɗan wuta ne ka tabbatar kuma ka ce Allah ya dawo da shi aljanna, ya mutu ya ƙi ya karɓi musulunci? To sai Allah Maɗaukakin sarki da yake shi mahalicci ne, ya san abin da ke zukatanmu, ya san za a yi wata tambaya, ko wata tambaya za ta zo wa musulmi a zuciya, ko ta zo wa annabi ma. Kaman Allah ya san annabi zai tambaye shi, ah, to ya Allah, ya aka yi Annabi Ibrahim ya neman ma baban shi gafara? A inda Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, "Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan." Zan neman maka gafaran Ubangiji na, lalle shi Ubangiji na mai rahama ne, mai tausayi ne a gare ni. Ko kuma wani musulmi ya ce, a ya dace mana mutum ya nema ma baban shi gafara, ya ja maka wannan aya ce, ai Annabi Ibrahim baban shi Azara ya mutu yana kafiri, amma ya nema masa gafara, ya ce, "Sa'astaghfiru laka rabbi." To takan yi a kafa hujja da wannan, domin Allah kullu yana umurtar mu mu yi koyi da millata Ibrahim hanifan, mu yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim, mu yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim. To shine sai Allah da yake ya san mahaliccin zukata ne, wani zai tuna wannan, sai Allah ya kore, ya ce takani wani ku ya tunani Annabi Ibrahim shi ya nema ma baban shi ya masa alkawari ko? Wa ma kana istighfaru Ibrahima, ai Allah ce kun ga neman gafaran da Annabi Ibrahima ya yi wa baban shi, illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ai alkawari ne Annabi Ibrahim ya yi wa baban shi tun kafin baban shi ya mutu. Annabi Ibrahim ɗin da bai san baban shi zai mutu a kafurci ba. A'a, lokacin da ya ce, "Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan. Qala sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan." Yace, "Babana, ka yi haƙuri, zan nema maka gafaran Ubangiji na a bisa wannan al'amarin da kake kai na shirka, domin Allah Ubangiji ya shirye ka." Kamar yadda Annabi Musa yi wa Fir'auna tayi, ya ce, "Fa hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, fa arahu al-ayata al-kubra." Ko kuma kamar yadda Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Alƙawarin da Annabi Ibrahim yayi wa baban shi cewa zai nema masa gafaran Allah a bisa wannan shirkan da yake kai, kar Allah ya kashe shi a kai. Amma falamma tabayyana lahu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga lallai lallai al'amura sun bayyana a gare shi cewa baban shi ya ƙi musulunta, ya ƙi barin shirkan nan, har ma ya mutu a kan shirkan. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Yayin da Annabi Ibrahim ya fahimci lalle baban shi ɗin nan maƙiyi ne na Allah na gaske na gaske a ƙarara a fili, kuma ya ƙi janyewa daga shirkan, ya ɗaura ɗamara na nuna ƙiyayya ga Allah. To Annabi Ibrahim ma tabarra'a minhu, ya barranta daga barin baban shi. Fa iz qala Ibrahimu liqaumihi abihi ya qaumi inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Annabi Ibrahim ya barranta, ya shelanta cewa ya barranta daga mahaifinsa da mutanensa, kuma shi ma ya ɗaura ɗamaran ƙiyayya da gaba ga mahaifinsa da kuma mutanensa har abada sai ran da suka yi imani da Allah. To inda ya bayyana a gare shi sai ya janye wancan neman gafaran da ya masa. Lallai inna Ibrahim, lallai Annabi Ibrahim, in ji Allah, la'awwahun, mutum ne mai yawan addu'o'i, mai yawan ƙasƙantar da kai ga Allah, mutum ne mai yawan haƙuri bisa cutarwa da ake masa, sannan halimun, mai yawan haƙuri ne. To wannan shine an hana musulmi ya nema ma wani gafaran Allah, sai aka fara daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka hana mumunai. Shi ma Annabi Ibrahim ya janye nashi. Saboda haka kar babu inda sunna ko aya ta tabbatar da cewa a nema makafiri gafara. Na'am.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a nan yana tsaida mana hujja, ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman, bai taɓa yiwuwa Allah ya ɓatar da mutane ya bar su cikin ɓata, bai aika musu manzo ba, ya bar su bai aika musu manzo ba, su rayu akan ɓata kuma su mutu akan ɓata kuma Allah ya sanya su a wuta. Allah ya nuna wannan bai taɓa yiwuwa. Allah ce Allah baya ɓadda mutane, bai dace ga Allah da girman Allah da zatin Allah da darajan Allah da adalci irin na Allah ya bar mutane, ya ɓatar da mutane ba da hadahum, bayan ya shiryar da su, hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ba in sun musulunta sai Allah ya kawo musu dokoki ya bayyana musu abubuwan da za su ƙara musu imani. Bayan ka karɓi musulunci ce to kayi kaza, kayi kaza, ka bar kaza, kayi kaza, ka bar kaza, kayi kaza, ka bar kaza, kaza halaka ne, kaza tsira ne, kaza halaka ne, kaza tsira ne. Allah zai nuna maka abubuwan da za ka yi wanda za su kare ka daga saba wa Allah. Lallai inna Allah, lallai shi Allah Maɗaukakin sarki, bi kulli shay'in, ga dukkan wani abu, wato alimun, wato masani ne. Inna Allah, lallai haƙiƙa shi Allah Maɗaukakin sarki, lahu mulku samawati wal ardi, mallakan sammai wal ardi da ƙasai dukkansu na Allah ne. Wato bi ma'ana idan ma akwai abubuwan da kuke bautatawa koma bayan Allah, duk wani abun da ake haɗa Allah da shi na shirka, imma abun ya zamanto cikin sama yake rayuwa, kamar masu bautawa mala'iku, masu bautawa mala'ika Jibrilu, ko kuma imma abun ya zamanto a sama kamar masu bauta ma rana, ko masu bauta ma wata, ko masu bauta ma taurari. Imma abun ya zamanto a nan ƙasa, ko masu bauta wa kabari, ko masu bauta ma bishiyoyi, ko masu bauta ma rafuka, ko masu bauta ma shanu, ko masu bauta ma cizai, ko masu bauta dutse, ko gumaka. To duk abin da dai ake haɗa Allah da shi, ake bautawa Allah da shi, ake shirka a haɗa Allah da shi, imma ya zamanto yana rayuwa ne a sama ko yana rayuwa a doron ƙasa. To Allah ya ce, ina tabbatar muku lalle duk abin da ke cikin sammai da ƙasan, ai mulkullahi, mallaka ne na Allah. Bi ma'ana har ababen bautan naka da kake bautawa, ai duka mallaka ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma Allah nan yuhuyi wa shi kaɗai yake tafiyar da sammai da ƙasai da mulkinsu, kuma yuhuyi wa yumitu, shi.
Ne mai kashewa, kuma ya daɗa rayawa bayan ya kashe. Wa malakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani bayan Allah wanda zai jibinci al'amuranku idan kuka kafurce wa Allah, kuka ƙi bauta wa Allah, kuka sake Allah, kuka bauta ma waɗansu. Wallahi babu, ba ku da wani waliyi majibincin al'amuranku a gaban Allah gobe kiyama, wala nasirin, babu mai taimaka muku a gaban Allah gobe kiyama lokacin da za a tunkuɗe ƙeyanku a yi wutan jahannama da ku, ko lokacin da Allah zai saukar muku da azaba ya kama ku, babu wanda ya isa ya ƙwace ku. Na'am.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Na'am, Allah ce, laƙad taballahu, haƙiƙa Allah ya yi tuba, ya yi yafiya alan nabiyyi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani laifi annabi ya yi da har Allah ce ya yafe masa, ya karɓi tubansa? Shine a can baya Allah ya zargi annabi ce, afallahu an kalima azinta lahum hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. A can baya Allah ya ce, ya Muhammadu, na maka afuwa, na yafe maka, amma me yasa ka karɓi uzurinsu? Me yasa munafiki kowa ya zo ka karɓi uzurinsa? Ai da baka karɓi uzurinsu ba, nan ne ya tabayyana laka, nan ne wanda suka yi imani za su bayyana a gare ka daga waɗanda suka yi kafurce, daga waɗanda suke maƙaryata ne. Ai a wajen yaƙi ake gane masu gaskiya da masu ƙarya. Me yasa da suka zo neman kowa ya kawo maka excuse, ya kawo maka uzuri, ai ba ai gidana ina da jinya, ina ya ce kowa sai ya je. Amma tunda ka karɓi abuna uzurinsu, to afallahu anka, Allah ya yafe maka. To Allah ya yafe wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal muhajirina, da muhajirai mutanen Makka waɗanda suka yi hijira, wal ansari, da mutanen Madina gaba ɗaya. Allah ya ce ya yafe mutanen Madina da mutanen Ansar, sahaban manzon Allah gaba ɗaya. In ma akwai wani laifi da suka yi, Allah ya ce yau na karɓi tubansu, na yafe musu. Muhammadu ma in akwai abin da ya mun, na yafe masa, na karɓi tubansa, da shi da dukkan sahabansa, ‘yan Madina da ‘yan Makka. Alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati, wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga yaƙin Tabuka, fi sa'ati al-usrati, a wani irin yanayi na weza, wanda wannan a lokacin da yanayi yake da tsanani, weather yake ta abun yake ta tafarfasa, lokacin da ake cikin tsananin zafin rana. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan da zukatan waɗansu suna dab da su bijirewa yaƙin, suna dab da su kaucewa umarnin manzon Allah, suna dab da su kawo complain, ce ya Rasula, irin wannan yanayin mu gaskiya kar mu je yanzu. Waɗansu zukatansu suna dab da haka, amma Allah ya ƙarfafa zukatansu.
Thumma taba alaihim, sai Allah ya tuba a gare su, ya yafe musu. Lallai shi Allah, innahu, lallai shi Allah, bihim, game da sahaban manzon Allah da waɗanda suka je yaƙin nan, ra'ufun, mai rangwame ne, rahimun, kuma mai gafara ne, mai rahama ne a gare su. Allah ya ce wa ala salasati, har ma mutum uku ɗin nan, su ne Ka'abu bin Umayya da Ka'abu abun Umayyatu, wannan Ka'abu bin Malik da Hilalu bin Umayya da Muraru bin Rabi', har waɗannan ukun su ma, allazina khullifu, waɗanda suka fasa zuwa yaƙin, wanda ba su je ba, ba su halarta ba, waɗanda rashin hakan ya kai su hatta daqat alaihimul ardu, har ƙasa ta yi ƙunci a gare su, bima rahubat, duk da ita faɗin ƙasa ɗin, wa daqat alaihim, ƙasan ta yi ƙunci a gare su, wa daqat alaihim anfusuhum, zukatansu suka yi ƙunci a gare su, kamar zukatansu su kekkece, wa zannu, suka yi zato, suke zaton cewa, suke da yaƙini da tabbacin cewa Allah malja'a min Allah illa ilai, cewa ba su da wata mafaka da wata makubuta da za su iya guje wa Allah ɗin, su tsira ma Allah, su ɓuya ma Allah, illa ilaihi, sai dai kawai komawa zuwa gare shi, shine the only solution. Thumma taba alaihim, su ma Allah ya karɓi tubansu, ya yafe musu, liya tubu, domin su ma su tuba ɗin. Allah ya musu haka ne don su tuba. Inna Allah, lalle shi Allah, huwa tawwabur rahim, shine mai yawan karɓan tuban bayinsa, arrahimu, mai rahama, mai rangwame. A nan lokacin da su abin a su wannan Ka'abu bin Malik, waɗannan sahabai guda uku da Hilal bin Umayya da Muraratu bin Rabe, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, kamar yadda Ka'ab ya bin Malik ya ruwaito abin a cikin, ya zo a cikin hadisin Imamul Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, ya ba da labarin kansa abin da ya faru da shi lokacin da za a fita yaƙin Tabuka. Ya ce bai taɓa samun wadata ma ba da yalwan arziki da lafiya da ƙarfin jiki da lafiyan jiki, bai taɓa samun ma yalwa da abin hawa da duk abin da ake buƙata na yaƙi da lafiya, ya ce bai taɓa samun su a irin ma wannan lokacin ba. Amma sha'ani ne irin na mai hali, mai kuɗi, idan aka tashi yin abu, ya ce ni da na tashi zan yi kawai. Yana gani yana da yara, yana jin annabi ya shelanta kowa ya shirya za a tafi yaƙin Tabuka, kowa yana shirya abinci, yana shirya abin hawa, yana neman kayan faɗa, yana shiri, yana shiri, yana shiri. To shi yana ganin yana da komai kawai, in ya tashi a rana ɗaya zai iya shiri kawai, bugu ɗaya zai kawai ya shirya. Da ya umurci yaran shi a haɗa masa ababen hawansa da abinci da guzuri, yana da komai, da ya tashi kawai shi rana ɗaya zai iya shiryawa. Yana ganin ana shirya a rana ta ɗaya, rana ta biyu, rana ta uku, komai yana nan yana shirya, yana cewa ai ni da na tashi zan yi, irin gobe gobe gobe, an jima zan yi, an jima zan yi, an jima zan yi. Allah da ikon shi har aka gama shiri, zuciyan shi ya ji ba daɗi, ya yunkura ya ce bari sai an jima, ya yunkura an jima ya ce sai gobe, har ya ji annabi ya fita fa. Ya ce ai haba, ai da na shirya zan riske su nan kusa insha Allahu. Har annabi ya fita har aka je, Allah dai bai ba su ikon tashi ba. Ya ce har annabi da ya je can ya tambaye shi, ya labarin Ka'abu bin Malik ne? Aka ce bai zo ba ya Rasulallah, ba mu sani ba. Har wani ya faɗi magana mummuna game da shi, sabai suka ce ba su san komai ba game da shi ba sai alkhairi. A takaicen takaicewa ya ce wallahi duniyan nan ta mun kunci, na rasa inda zan sa kaina, har na ji manzon Allah an shelanta yana dawowa, yana kan hanya, har gashi a bakin Madina ya shigo, na rasa inda kaman ƙasa ta dare umɓar da kaina. Kowa ya je yana ƙarya, munafukai suna ƙarya, suna ƙarya, annabi yana karɓan uzurinsu. Na je gaban manzon Allah, ina ta saƙa, zuciyata tana ta saƙa mun wani ƙarya zan yi, Me zan faɗa in kuɓuta? Ya ce wallahi tallahi babu makhaluki a duniya da in ya shirya masa magana ba zai yadda ba. Ya ce Allah ya bashi iya magana da iya shirya magana. Ya ce babu makhalukin da zai tsaya a gaban shi ya shirya masa wani uzuri ba tare da ya karɓi uzurinsa ba. Ya ce amma wallahi ya san ba zai yi wannan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda aka kawai ya je ya gaida gaban, ya je ya gaida manzon Allah kawai. Manzon Allah ya ce ba mu ganka ba. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi alazim ban da wani uzuri, kuma ba wai don na kafurcewa addinin nan ba ne, ba wai don ban yadda da kai ba ne, ba wai don na canja addini ba, amma gobe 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 kawai ya sa haka ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce to tashi ka je ka zauna sai Allah ya yi hukunci a kanka, sai abin da Allah ya zartar. Ya koma ya tafi ya zauna. Mutanensu suka bi shi suna ta ziga shi, kai gashi irin nan ka jawo wa kanka, kai ɗan son iya yi, kai sarkin gaskiya, kai kaza kaza, sannu mumini, sannu kaza, sannu kaza, sannu kaza, dai suna ta abin nan. Ga su wani duk sun je sun faɗi abin nan magana gaban manzo Allah ya karɓe ta kuma ya yafe musu, kai ka ki. Yace kai, suka nace masa wannan ya zo wannan ya zo, ya ce sai da na yi niyan in koma gaban manzo Allah ƙaryata kaina, kun nuna wannan abin da na faɗa ba haka ba ne, ga wani uzuri. Yace kai, da suka tsananta mun nace wane ne ya faɗi? Akwai waɗansu magabata na da suka je suka faɗi irin yanda na yi ɗin nan? Suka ce eh, akwai Hilalu bin Umayya, akwai shi Muraratu bin Rabi'. Yace su ma ai irin ka suka yi din, suka je suka faɗi wai ba wani uzuri kaza kaza. Kuma ya ga waɗannan mutane sun halarci yaƙin Badar, kuma sun halarci Bai'atul Ridwan. Yace a in dai kaman su wane za su je su faɗi gaskiya gaban manzon Allah, to ina da magabata ni ma ashe, saboda haka babu komai. Yace sai ya ji ƙarfi ya natsu akan abin da ya faɗa kawai, da har ya so ya je ya ƙaryata kansa. Subhanallah. Daga baya dai ba an kwana biyu manzon Allah ya ce kar wani sahabi ya sake musu magana, kar ya sake musu sallama. In sun je masallaci ba a kula su, ba a haɗa sahu da su, ba a sallama. Sauran kama suka zauna a gida. Suka daɗe, suka daɗe, suka daɗe a haka, kowa ya nesance su, ba mai magana da su, ba mai gaishe su, su ma in sun gaisa ba a kula su, ba a amsa musu. Sai da suka kai kusan kwana a 30 da wani abu, sai saƙon manzo Allah ya zai ce kowa ya nesanci iyalin shi. Ce ya Rasulullah, saki kenan, mu sake iyalanmu? Ya ce a'a, su je gidansu kawai, su je gidan iyayensu, ku nesanci iyalinku, kada ku kusance su. Shi wannan ba Allah ya ce kai iyalin shi ta je gida kawai, kar ma ya tana gidan ma ya zo ya taɓa ta, ga laifi kan laifi, ta ma je gidan iyayenta kawai sai Allah ya yi hukunci. Sai da suka cika kwana 40 da wani abu, sai ga albishir kawai, sai wannan ayan ta sauka: laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Wannan yanke musu da sahabai suka yi, ba sa gaisuwa a amsa, ba a gaishe shi, ba a kaza, iyalansu ma aka ce su tafi, suka zama zaman gaurantaka, su suke dafa abinci ba mai zuwa a ƙasa, duniya ta yi kunci a gare su, bayan gata da yalwa, zukatansu suka yi kunci a gare su, suka ga lalle wannan al'amarin ba mafita daga Allah, ba inda za su tsere wa Allah fa sai sun koma ga Allah. Shine faɗan gaskiyan da suka yi kawai, shine suka ga abin da zai fidda su daga wajen Allah. To Allah ya karɓe su saboda gaskiyan da suka faɗa. Inna summa taba alai, Allah ya fe musu liyatubu, domin su ɗin su tuba. Inna Allah, lalle Allah, huwa tawwabur rahim, shine mai yawan karɓan gafaran bayinsa, arrahimu, mai jin kai. Waɗannan shine kissan waɗannan mutanen kenan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira mumunai, ya ce, Ya ayyuhallazina amanu, Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah kuma irin tsoron Allah na gaskiya irin na waɗannan sahaban. Wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya a aikace, a aƙidance, a magance, a dukkan wata mu'amala, ku zamanto wato kaman su yi koyi da irin su ma Ka'abu bin Malik da su Hilalu bin Umayya da kuma Muraratu bin Rabi'a. Kuma ku kasance masu tsoron Allah, kuma ku kasance tare da masu gaskiya duk yanda aka buga, aka murɗa, aka juya, ku kasance tare da masu gaskiya. Na'am.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ma kana li ahalil Madinati, bai dace ga mutanen Madina ba ko kaɗan, wa man haulahum min al'arabi, da waɗanda suke zagaye da su, mutanen ƙauye, ƙabilun ƙauye, larabawan ƙauye da suke zagaye da Madina, an ya takhallafu an Rasulillah. Bai dace a ce manzon Allah ya tafi yaƙi su kuma suna zaune, su ƙirfa manzon Allah baya ba, bai dace ba. Wala yarghabuna bi anfusihim an nafsi, bai kamata su su fifita son kansu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su su fi son kansu, su fi son kansu rayuwa, su zaɓi shi annabi ya je a kashe shi, bai dace su fifita son su su rayu shi annabi a je a kashe shi ba, bai dace ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika, dalilin da nace bai dace mutane za a tafi jihadi su zauna su ba su je ba, domin babban lada da yake cikin jihadi kamar haka, bi annahum la yusibuhum zama'un, babu wani kishin ruwa da za ka yi fama da shi a ta dalilin tafiya yaƙi ko a filin daga, kishin ruwa da zai dame ka, wala nasabun, ko wata wahala da gajiya, wala makhmasatun, ko yunwa da za ka gamu da ita. Duk waɗannan abubuwa da mutum zai gamu da su, in dai fi sabilillahi ne, in dai don Allah ka yunwatar da kanka, ka wahaltar da kanka, kishin ruwa ya kama ka don fi sabilillahi, wala ya ta'una mawti'an, kuma babu inda ƙafanku za ta taka, ya ghizul kuffara, wanda zai wato sa kafirai baƙin ciki, kama a ce an taka ƙasansu, an yi defeating ɗinsu, an ci su da yaƙi, an rugurguza su, abinda zai ƙara wa kafirai baƙin ciki da taƙaici. Wala yanaluna min aduwin nailan, sannan babu wani abin da za su samu na nasara akan makiya, su kashe su, su kamo ‘ya'yansu a matsayin bayi su ci ganima. Duk waɗannan abubuwan, in ji Allah, da ake gabuwa da su a wajen yaƙi, to ba sa tafiya a banza, in ji Allah, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai Allah ya rubuta muku ladan kyawawan ayyuka. Allah ba zai bar ku ku tafi ba.
Ba zai bar wahalar da kuka gamu da ita a jihadi ta tafi banza ba. Ba za ka yi kishin ruwa a jihadi ya tafi a banza ba. Ba za ka yi wahala a wajen jihadi ya tafi a banza ba. Ba za ka abun nan ji yunwa, ka gamu da yunwa ya tafi a banza ba. Hakanan jina-jina da dokuwa da faɗa da buguwa da za a yi da kafirai, ka buga su buga, ba zai tafi a banza ba, in ji Allah. Hakanan kuma har ila yau, ganima da za ku ci da bayi da za ku kama, Allah ce duka waɗannan, Allah ce ba sa tafiya a banza, face sai Allah ya rubuta muku lada mai ɗimbin yawa. Domin inna Allah, lalle shi Allah yanda yake, la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautata aiki. Allah baya tozartar da ladansu. Hakanan, wala yunfiquna nafaqatan, babu wani abin da mutum zai bayar na taimako, na ciyarwa, abinci da za a bayar don zuwa yaƙi, ka tara ka bayar, ko abin sha, ko abin guzuri, ko ka ba da kuɗi, ko ka ba da kayan faɗa da makamai, ko da kai baka je ba. Duk abin da ka ɗebo na ciyarwa, na dukiya, na taimako, ka bayar don a je yaƙi, saghiratan, komen ƙanƙantan wannan abun, wala kabiratan, komen girmansa, ba zai tafi a banza ba, Allah zai sakanta maka. Wala yaqta'una wadiyan, babu wani daji da za ku keta ku wuce lokacin da kuke tafiya wajen jihadi. Irin wahala, ku hau tsauni, ku gangara, ku tsallake rafi, ku keta nan, ku je nan, kuna tafiya, kuna tafiya. Duk waɗannan abubuwan da kuka yi ana recording, ana ajiye muku ne, illa kutiba lakum, illa kutiba lahum, face sai Allah ya rubuta muku ladan wannan wahala. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, sai Allah ya sakanta musu da mafi kyawu, mafi girma, mafi ninkin ba ninkin abin da ma kanu ya amalun, abin da suke aikatawa. Saboda haka jihadi ba asara ba ne, fita yaƙi ba asara ba ne, fafatawa da kafirai ba asara ba ne. Bai dace ga wani musulmi ba a fita jihadi tsaftatacce shi yana zaune saboda kawai kasala da lalaci. Allah ya nuna komai na jihadi lada ne. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yajtami'u ghubarun fi sabilillahi ma'a dukhani jahannam. A ma'anan hadisin kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kafan da ta yi ƙura saboda jihadi, to ƙuran da aka samo shi don jihadi baya haɗuwa da hayaƙin jahannama. Bi ma'ana mai jihadi ba zai taɓa shiga wutan jahannama ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulun nara ainun sahirat fi sabilillah. Duk idon da aka hana shi bacci saboda yaƙi da tsaro a filin daga don ɗaukaka kalman Allah fi sabilillahi, wannan idon ba zai taɓa ganin wutan jahannama ba. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, jihadi falala ne, mutum ya zamanto mai gaskiya a cikin al'amuransa. Duk abin da kai ka san ba gaskiya ba ne aka tambaye ka, ka faɗi gaskiya yanda waɗannan sahabai masu albarka, wato Malik binu, abin nan, Malik Ibnu Ka'ab binu Malik da Hilalu binu Umayya da Muraru binu Rabi, mutum ya zamanto duk inda aka juya aka buga, ya zamanto mai gaskiya irin waɗannan masu tsoron Allah irin nasu. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Walladhina taba'uhum bi ihsanin," to nan ne radiyallahu anhum wa radu an. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya karɓa wannan ibada da muka yi, abinda muka yi na kuskure a wannan Allah Ubangiji ya yafe mana, abinda kuma muka yi na daidai Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.